Muhammadun Rasulullah tibe Muhammadun Rasulullah.
بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين، وبه نستعين وهو خير ناصر ومعين. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau ma muna ɗauke da ɗaya daga cikin shubuhohi da ake tayar mana. A duk lokacin da ka tashi magana, kake so ka tabbatar wa al'umma da cewa sahabi wane ya aikata abu kaza ko matar annabi wane ta aikata abu kaza, sai ka ji ana tayar maka da shubuhar cewa kana so ne indirectly ka yi suka zuwa ga manzan Allah, shi yasa ka ce sahabi wane ya aikata abu kaza, ko kuma kana so ne ka soki manzan Allah, shi yasa ka ce matar annabi wane ta aikata abu kaza. Wadda muna so mu ba da amsoshi nau'i biyu a cikin wannan amsar shubha da muke bayarwa a wannan bahasi mai take amsa zuwa ga shubuhohinsu. Amsar da muke da shi nau'i biyu ne. Nau'i na farko, muna da amsa naqdi. Nau'i na biyu, muna da amsa halli. A amsar mu naqdi da muke so mu ba su, sai mu ce musu, kun manta da cewa ku ne kuke nuna cewa lallai Sayyida Fatimatu Zahra alaiha salam ba ta da gaskiya a lokacin da ta je ta nemi gadon mahaifinta a wurin Khalifa Abubakar. To sai mu ce muku, shin manzan Allah bai iya ba da tarbiyya ga 'yarsa ba ne har ya ba ta tarbiyya ta je take neman abin da ba hakkinta ba? Wannan kenan. Sai kuma amsa halli wanda muke so mu warware, mu ce musu lallai kasantuwar wani sahabi ne, wato abokin zama na manzo ne, bai nuna cewa dukkan abin da ya aikata gaskiya ne ko daidai ne, kuma hakan bai taɓa ainihin karantarwa ko tarbiyyar da manzan Allah ya bashi. Idan mun duba a cikin Alƙur'ani, Annabi Musa shine wadda ya tarbiyyantar da ainihin sahabbansa, kuma ya yi iya bakin ƙoƙarinsa wurin ba su tarbiyya. Amma saboda su sun gaza karɓan wannan tarbiyya, ta kai ga Annabi Musa alaihi salam yake cewa a cikin ainihin Suratul Ma'ida aya ta 25, yake cewa, qala rabbi, sai Annabi Musa ya ce, ya Ubangiji na, inni la amliku illa nafsi wa akhi, ban mallaki kowa ba sai kaina da ɗan uwana, fafruq bainana wa baina qaumil fasiqin. Allah ka rabe tsakaninmu da mu da mutane fasikai. Sahabbansa ne ya kira su da fasikai. To kasantuwan sun zama fasikai, sun fita daga ɗa'an Allah, sun kauce wa umarnin annabin Allah, ba yana nuna cewa shi Annabi Musa ya gaza ba su tarbiyya ne ko ya gaza ilmantar da su ba. A'a, za mu iya fahimtar cewa an samu janibi na farko da ake so, shine mai fa'iliyatul fa'il, aikin mai aiki. Amma janibi na biyu da ake buƙata, qabiliyatul qabil, karɓan mai karɓa, a nan an samu gazawa. Wannan shine abin da zai bayyana. Wannan misali na farko kenan. Misali na biyu, idan mun je mun duba cikin Suratul Tahrim aya ta 10, Za mu ga faɗin Allah Maɗaukakin sarki yadda yake cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim, daraballahu mathalan, Allah ya buga misali, lillazina kafaru, ga waɗanda suka kafirta, imra'ata Nuhin. Su waye wanda suka kafirta? Matar Annabi Nuhu, wa imra'ata Lutin, da matar Annabi Lutu. Kanata tahta abdaini min ibadina salihai, sun kasance a ƙarƙashin bayanmu nagari salihai. Fakhanatahuma, sai waɗannan matan suka ha'inci waɗannan bayanmu nagari. Falan yughniya anhuma min Allah shay'a, saboda haka zaman su da suka yi da su bai amfanar da su a wurin Allah da komi ba. Waƙila, ranar lahira za a ce: udkhulan nara ma'ad dakhilin, ku je ku shiga wuta tare da masu shiga. Idan ka duba za ka ga cewa ba waɗannan annabawa Annabi Nuh da Annabi Lut sun gaza ne ko ba su iya ba da tarbiyya ba ne ya sa matansu suka kauce ba. A sai dai su sun iya bakin ƙoƙarinsu, sun sauke nauyin da yake kansu, amma su waɗancan ba su sauke nauyin da yake kansu ba. To haka al'amarin yake. Duk lokacin da aka ce ma sahabi wane ya aikata abu kaza, to idan ka duba za ka ga ba yana nuna manzan Allah ne bai karantar da shi ba shi yasa ya je ya aikata abu kaza wacce ta saba wa manzan Allah ba. Haka ba ne. Manzon Allah ya yi iya abin da zai yi, ya sauke nauyin da yake kansa, kuma ya isar irin yadda Allah yake so ya isa. Sannan su dage wanda suke wurin nuna cewa dole duk sahabi ko duk matan Annabi sai ta yi daidai, sai mu ce wannan fa akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ne suke haka, amma sauran matan annabawan sun yarda suna iya sabawa. Zaka ji sun ce sun yarda matan Annabi Nuhu da Annabi Lut sun saba, to amma ba su yarda matan Annabi Muhammadu za ta iya sabawa, alhali ba wanda aka ce su ba za su iya sabawa ba. Za ka ji sun yarda cewa sahabban Annabi Musa sun saba, ko an samu waɗanda suka saba a sahabban Annabi Isa alaihi salam, amma ba za su yarda cewa a sahabban Annabi Muhammadu an samu waɗanda suke saba. Kenan a aikace sun ma ɗauki sahabban masumai, duk da za ka ji suna faɗa da bakinsu cewa ai mu ba mu ɗauki sahabbai masumai ba. Wannan suna faɗa da baki, amma a aikace za ka iya cewa sun ɗauki sahabbai a matsayin masumai. Shi yasa duk lokacin da ka kawo musu kuskuren wani sahabi ba za a yarda ba, duk lokacin da ka ce ga matan Annabi ta yi kaza ba za a yarda ba, ko da kuwa hadisansu ingantattu ne suka rawaita, sai dai a dinga nema ma wannan abun tawili. Alhali annabi ne, ko in ce ma'asumi ne, wanda in aka ce ya aikata abu sai ka yi ta neman tawili, tunda ka san shi ba zai yi kuskure ba, amma waninsa zai aikata kuskure. Saboda haka yana da kyau al'umma su fahimci matsayinmu akan waɗannan bayin Allah ne. Lallai waɗannan bayin Allah ne waɗanda ba ma'asumai ba, saboda haka za su iya kuskure. Ba dai aikinmu ne mu hukunta su mu ce hukuncinsu kaza ba, hukuncinsu yana wurin Allah. Amma faɗan abin da sahabi ya yi ko matan Annabi ta yi kamar yadda ya zo a cikin littattafai ɗan uwa ahalin sunna, wannan in ya zama laifi, to waɗanda suka fara yin laifi a matakin farko su ne waɗanda suka kawo a cikin littattafansu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.